Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Asma'u 'yar mama sunana, ɗauke da wannan shiri naku mai suna Mata da Gidansu. Shirin Mata da Gidansu shiri ne da zai duba akan yanayin zamantakewa na aure da hanyar da za a samu domin gyara shi da kuma kawo muku dabarun da in aka bi su za a samu zaman lafiya. Ku biyo mu don jin wannan shiri. A cikin shirin namu na yau za mu yi magana ne akan ado da kwalliya. Idan aka ce ado da kwalliya a gurin mace, 'yar uwa, ba ana nufin ki yi kwalliya ba ne kawai kina da kaya mai tsada, kin iya sa jan baki. A'a, tun farko ki san ma wace irin kwalliya ce mijinki yake so. Maza kala daban-daban ne, kamar yadda mata suke daban-daban. Duk yanda kike, ki yi ƙoƙarin bin yanda mijinki yake, ba wai yanda ke kike ba, domin ko shine wanda zai dinga yabawa, shine kuma wanda kike so ya kalla ya ji daɗi. Akwai namijin da shi kwalliyar su jan baki su hoda ba su dame shi ba. Ya fi son ya ga matar shi ta fito natural, fuskanta haka ba komai, shine abin da yake burge shi. To yar uwa, idan kina da irin wannan mijin, ke ba kya bukatan ki yi kwalliya fa, domin ko kin yi ba burge shi za ta yi ba, saboda shi ainihi baya son kwalliya. Akwai kuma wanda yana son kwalliya amma kuma yana son irin dan casual ne haka, ba wani kwalliya mai hayaniya sosai ba. La'alla baya son ya ga jan baki yayi ɗau, baya son ya ga an sa eyeshadow, baya so ya ga an sa kaza, yana so dai ai simple makeup, shine abin da yake burge shi. To idan kika yi irin wannan heavy makeup ɗin, lallai ba za ki burge shi ba. Akwai wanda idan matar shi ta je aka mata irin makeup, makon ya ga ta yi kyau, sai ce mata, "Allah ki je ki wanke abin nan, ni ki ga yadda kike koma ne wani kamar aljana." Bi ma'ana abin baya burge shi. Wani duk abubuwan irin kawa din da kike gani ba su suke burge shi ba. To kar ki dage gurin ganin sai kin yi wacce za ta burge shi. A'a, shi za ki dawo irin kwalliyan da shi yake so, irin ta ne ya dace ki dinga mai. Shi kuma wani namijin ko yaushe yana so ya ga matar shi cikin irin kwalliyan nan, har abin na burge shi. Ko a wayar shi ya gani zai zo ya ce miki, "Zo ki ga wannan da ce kwalliyan nan ta mace kyau, ni ina son irin kwalliya kaza." To ya kamata time to time, yar uwa, ki dinga ce mai baki kuɗi domin ki irin wannan kwalliya, ko kuma ki koye ta ya siyo miki kayan yin ta. In shi mai bukatan irin kwalliya mai yawa ce, sai ki dinga mai lokaci zuwa lokaci domin ya dinga gani. Idan aka ce kwalliya, yar uwa, ba ana wai magana ba ne akan yadda kike yin ta. A'a, wacce ta san ma'anan ado da kwalliya mace ce da ta san kanta, ta san irin kayan da ya dace ta sanya farko, sannan kuma ta san wani ɗinki ne ya dace ta dinga yi, yaya yake zama a jikinta. Wannan ɗinkin ai yayi tsada, kalla fa ki gani menene aka sa a ɗinkin, ke ki ga yadda ya zauna a jikinta ba. Sai ki je ki kai ke naki gurin masu yin bura-bura su karɓi kuɗi kaɗan, ki zo ki sa rigan, kina jin breast cup yayi sama ta can, ko a miki ita an yi file can gefen yayi nan kaza can. Baki san ado ba kenan. Ai ado shine ki yi kayan da zai zauna das das a jikinki, ya zauna daidai. Baiwar Allah, akwai ɗinkin da zaki ga ba a mai kwalliya ba, ba a mai komai ba, amma mata idan ta sa shi, ke kanki sai kin kalle ta saboda yanda ya zauna das a jikinta. Ki yi ƙoƙari ki cire son abin duniya. Idan har kina da hali, ki dinga ɗinki mai kyau da zai zauna a jikinki. Sannan idan aka ce mace ta dinga ado da kwalliya, tana buƙatan ƙananan kaya, tana buƙatan manyan kaya. Ba wai kullum kuma da ake maganan kwalliya kwalliya an ce miki wai namiji kar ya dinga ganin mata a waje ki dinga sa mai ƙananan kaya, sai ke kuma ki zaƙe ko da yaushe ke kenan kullum daga gajeren wando sai yar ƙaramar riga, ga kinan ga kinan ko yaushe. Yar uwa, wanda kika daina ɗin, ita ma idan ya kalla a waje za ta burge shi. Domin ki yi lissafi da kanki, duk abin da kika saba gani kullum yana fita daga kyan shi a gunki. Ko kayan da kika siyo yau sabo, kika ji naki ne, kina ta murna, kina fara sa sun akwana biyu zaki sun fara fita a kanki. To hakan ne yasa yana da kyau ki dinga koyon canje-canje gurin yin adonki da kwalliyarki. Na farko ma ki iya irin hadda ado irin na kayan Yarbawa, na Inyamurai ma idan kin iya ki yi, na ƙananan kayan, na manyan kaya. Sannan wani kuskure da mata suke yi, in mijinta zai dawo sannan take yin makeup mai yawa. A ka'idan kwalliya ya kamata ki yi ma miji ado ne da manyan kaya idan zai fita, shine zaki dan yi makeup, sau in ya fita zai ga mata da yawa sun fito da kwalliya. A ka'ida, yar uwa, idan miji zai fita, baki da bukatan yi mai kwalliya da ƙananan kaya na jan hankalin shi. Kina bukatan idan zai fita ki sa mai kaya irin dan atamfanki, riga da skirt, ki yi kwalliya, ki kashe ɗauri, domin kuwa zai gamu da mata da yawa da irin wa'innan shiga. Sanda miji zai dawo gida da daddare, lokacin ne yake bukatan yin kwalliya da English ways da kaza, domin kina bukatan ki ja hankalin shi tunda yanzu zai zauna ne tare da ki. Sanda ya shigo gida, ba wai an ce kar ki kwalliya ba ne, a'a, ki yi kwalliya.
Amma bai kamata ki cika su fauda su menene a fuskan ki ba. Kuma idan kin san cewa shi mai son su fauda ne, yana so in yi da ya ga matar shi ɗauɗau, ta ji hoda, ta yi kwalliya sosai, sai ki yi. Amma kar ki kwanta da shi. Wannan zai bata miki filo ma, ya bata miki zanin gado, so kin kwanta da su kwalliya a fuska, kuma hakan yana sa kuraje a fuska. Kafin ki kwanta inda kwalliya a fuskan ki, ya kamata ki sa wiper ki goge ta, sannan ki je ki nemi sabulu ki wanke fuskar ki tas, sai ki zo ki cire wa'innan kaya da kika sa, sai ki zo ki sa kuma kayan bacci. Ko da kin sa irin ƙananan kaya ne, ba da su ake bacci ba yar uwa, cire su ake yi. Akwai kayan bacci kin sani wa'inda ake bacci da su. Duka wannan ya danganci ado da kwalliyanki ne. Ki gyara da kyau, ki fuskanci mijinki. Kada ki zo ki ta bindin bindin kina ta yin abin da ba shi yake so ba. Sannan akwai mata da yawa da zaki ga mace ce ita ba ta son kwalliya, wai ra'ayinta ne haka. Yar uwa, ba ra'ayinki muke nema ba a cikin zamanki na ɗakin ki. Ra'ayin mijinki shine ra'ayin abin su. Ba kya kwalliya, shi yana son kwalliya, ya gaya miki yau, ya gaya miki gobe baki ba. Kina tunanin zai ɗauke idon shi daga wa'inda ya gani da kwalliya a waje? Dole ki koyi yanda yake so, ko da ba ra'ayinki bane. At least ki dinga yi saboda ya ji daɗi, ya gano cewa kina son abin da yake so. Kuma hakan shine zai sa ki riƙe mijinki, domin duk abin da yake so idan ba kya yi, dan an yi magana ki ce ni wallahi ba ni da ra'ayin kwalliyar nan, kawai ka zauna kai ta kwalliye kwalliye, ba ra'ayinki bane abin so a nan yar uwa. Sannan wani kuskure da mata suke yi, ba sa kwalliya sai in za su je anguwa. Har ta kai yaronki zai iya kallon ki kin shiryo zaki fita, da ya ga kin ɗauko kaya masu kyau zai fara cewa mama zan bi ki, saboda ya san ka'ida ki ne ke ba kya kwalliya sai in zaki anguwa. Dama mijinki yana sai miki kaya ne domin ki dinga nuna ma mutane a waje. Ba an ce kar ki sa bane in zaki anguwa. Idan kika yi kwalliya zaki anguwa, mijinki bai nan, ta shigo gida zaki ga kififi kififi ta je ta tuɓe kayan da ta shigo da su masu kyau, ta cire sarka, ta cire dan kunne, ta cire warwaro, ta cire agogo. Wai shi mijinta bai isa ya ga wa'innan ba, kayan fita waje ne. Yar uwa, yar uwa, ki dawo da hankalinki daidai. Idan kika yi kwalliya, ni yanda nake yi, ko da mijina bai nan, la'alla sanda zan fita ban shirya yana nan ba, ya riga ya tafi gurin nema mana na abinci. Idan na dawo da wannan kwalliya a jikina bana cire ta. Ko da a ce na cire zani domin zan yi wasu ayyuka na, na cire su warwaro saboda taɓa ruwa za ka yi aikin gida, idan lokacin dawon shi ya kusa nakan koma in gyara wannan kwalliya, in sake yin makeup, in ƙara turo ɗauri, in kashe ɗauri, in maida warwaro, in maida zobe, in maida agogo, domin shi ma ya kalli wannan kwalliyar da na yi. Domin ba na yi ta bane domin 'yan biki, na yi ta domin in je sha'ani, domin kuma shi ma in faranta mai rai. Wannan yakan sa miji ya ji daɗi, ya gane cewa kayan da yake sai miki ba yana siya miki bane ki ajiye a ƙasan akwati. Sannan kada ki koyi da ɗabi'an nan, ita kike koya ma 'ya'yanki. Yayin da 'ya'yanki suka tashi kullum suna ganin ki da ɗaurin ƙirji, za su ɗauka a gida ɗaurin ƙirji kawai ake yi. Wata fatin safe idan ta tashi ba ta wanka, sai ta gama ayyukanta, ta gama komai, za ta wuni da dauɗarta a jikinta. Wai sai dare yayi sannan za ta kwanta sai ta yi wanka. Shi ma idan ta yi wankan ba wai wani abu za ta saba, ta yi wankan ne saboda ta gama tattara tsamin dattinta, sai ta ɗauko zani ta yi ɗaurin ƙirji ta kwanta da shi. Idan ta tashi da safe ta ɗaura da wannan zani nata ta ci gaba da ayyukanta na gida. Idan za ta fito tsakar gida sannan ta nemo t-shirt ta sa. Yar uwa, ina hankalinki ya je, ina kika watsar da shi? Mijin kike zaman mawa da ɗaurin ƙirji ko da yaushe? Wallahi wannan tikiti ne kike bashi na ya miki kishiya. Domin kuwa duk inda ya ga mata cikin ado zai bi su da kallo, duk inda ya gansu zai kalle su. Ke ma kuma da kwalliya ya ganki ya aure ki, dan in ya ganki da irin wannan yawo da ɗaurin ƙirjin kullum, wallahi ba zai auro ki ya kawo ki gidan shi ba. To dan me zaki canza? Dan me zaki canza? Sannan a cikin ado da kwalliya ki san kayan da ya dace da ke. Ba wai kin ga waccan siririyar ta je an mata ɗinki ya mata kyau ya zauna ki nace ke ma sai irin shi za a miki saboda wai ki kyau irin ta ba. A'a, kowa yanda yake kalan kayan da yake sawa yar uwa. Ki duba wani kaya ne yafi miki kyau a jikinki, wanne ne yake dacewa da ke. Idan ita riga da skirt ne yake mata, la'alla straight gown ma take sawa, la'alla tana sa straight skirt haka. Bai zama dole ke da kike da jiki ga tumbi a jikinki in kika sa wannan ki kyau ba. Makon ki ba mawa miji sha'awa sai ki bashi haushi. Ya zo ya ganki turtsi turtsi, tumbi ya fito ta nan, kin juya ta nan, ga guru guru a jiki, ina kyau yar uwa? Ai ki samu a miki pre gown ɗinki mai kyau, ko a miki dogayen rigunan ki masu kyau, ko riga da siket ɗin daidai irin wanda in kika sa zai ɓoye duk wani abu da zai zamo kushe a gurinki, wanda zai kushe ki a gun mijinki. Ki samu ki san wannan shine cikon sanin ki na ado da kwalliya. Ba wai abin da kika ga ma waccan kyau shi zai miki kyau ba. In kika kalli na masu kiba irin ki, to irin shi ne zai miki kyau. Ke ma siririya, kar ki ga mai kiba ta sako bubu, kin ga ta ci kyau a ciki, ta saka wannan kayan ya mata kyau, ke ki je a miki sai ki cayawa a ciki, ki tsamo tsamo kamar muciya a ciki. A'a, ki dinga yin style daidai irin jikinki wanda ke kuma shi yayi fitting naki, shine zai miki kyau. Wannan shine ya dace. Duk yawan ɗauri yar uwa, in ke ga ana yi, ko da ke bai burge ki ba, la'alla Kin ga ya kalli kudu maso arewa, ko kin ga ya kalli gabas, ko kin ga yayi baya, kika ga ke bai miki ba, duk ki koyo su, yar uwa. Ba lalle ba ne abin da yake burge ki shi yake burge mijinki. Dan wannan daurin da kika yi mamaki shi zai dinga kalla in ya ga wata ta wuce da shi, har tana wucewa yana sa ta kallanta, yana durƙusa ta gefe domin ya ganta da kyau. Ki koyi ɗaurika iri-iri domin mijinki, ki koyi sa sutura kala-kala domin mai gidanki. Ki iya wannan gayin, ki iya wannan. In ke ga ana yi, ba amfanin da kuke yi da TikTok a nan shine amfanin shi ba. Kin shigo TikTok ɗin nan kin ga mutane iri-iri, kowa da irin ɗabi'ansu. La'alla mijinki in ya shiga TikTok, wa'incan masu irin wata shiga da suke zuwa, za ki ga mata iri-iri a nan suna sun yi wannan shigan, sun yi wannan shigan. In ke gani yar uwa, su sun yi a banza da suka zo suka mazan titi, ke ki je ki yi domin samun aljannaki. Duk yanda kike ga ta yi, in ta daura riga ne a nan, ta tura rabin gefen riga a jikin wando, ke ma in kin sa a ɗakin ki, ki tura naki. La'alla da ya kalle ta ta burge shi, kina yi sai ya ga awu, ni ma fa matata ta iya irin wannan abubuwan ashe. Ya gane cewa ba ta inda aka barki yar uwa, ba a girma. Doce ke ga ta girma, ita ta girmar da kanta, ta mai da kanta tsohuwa. Duk yanda ke duk shekarun ki akwai gayu na daidai irin shekarun ku, ke akwai na komawa baya ma, ki dawo baya ki irin na wanda ba nakun ba. Zaki kyau, zaki riƙe mijinki, domin duk abin da yake hange za samu a gurin. Matan da ta san ado da kwalliya ita ce take tafiya da kowane irin zamani. Duk abin da ya zo a zamaninta takan karɓi wanda ya daidai da ita, domin ita ma sabunta nata. Wannan ita ce macen da ta san kanta, ba wai wacce ta iya shafa hoda ba, a'a, wacce ta san ya gayu yake, ta ina za a soma, kuma ya ake yin shi. Kada ki bari mijinki ya dawo ya iske ki da kayan da ya barki da safe, sannan wanda kika sa da daddare in zaki kwanta ki canza su da kayan bacci. Kar ki dinga kwanciya wai dan kin sa ƙananan kaya ne su ma za su yi bacci. A'a, kayan bacci daban. Kuma ma wani mijin yana fita da sassafe, shi ba a mai kwalliya safe, da mace ta tashi da kayan baccin na jikinta da su take zuwa ta haɗa mai breakfast da sauri saboda zai wuce. Hatta takalmi na kwaras kwaras da kike sa yake tafiya kina kwas kwas a waje, ya kamata ki dinga sa shi a ɗaki domin mijinki ya gani, ki mai kwas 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 kina tafiya kina kwas kwas. Ki dan sa shi a tsakar ɗaki, zaki kicin ɗauko mai kaya, zaki kaza, ki ta kwas kwas ɗinki. Dinga kasancewa cikin gayu ne ko yaushe, ba wai sai idan mijinki na nan ba. Wata miji kawai take makwalliya, amma duk wanda zai zo gidanta sai ya zo ya ganta gaja-gaja, da miji ya fita da ta wurgar da kayan. A'a, cikin kwalliyanki da adanki, wanda za su zo gidanki ma su yadda da tsaftarki, su yadda da adanki da kwalliya, domin in suka fita su iya cewa wance kullum zai zo gidanta zaki ganta tsaf, amma kullum suna ganin ki da daurin ƙirji kamar wacce baki san me kike yi ba. Sannan kuma baki da tabbas, akwai ran da miji ba tare da sanin ki ba, ba zato ba tsammani kike ganin shi a gida ya dawo, baki san zai dawo ba, sai zo ya ganki mutsu mutsu, sai ya ce oh, dama wannan haka take zama. Sannan cikin ado da kwalliyanki yar uwa, gyaran kai, gyaran kai, gyaran kai yar uwa. Wata in ta kitso sai wata bi a kanta ta ta soshe soshe, miji tana kwanciya a gefen shi yana jin takaici saboda yadda kanta ke ta tsami yana tashi da wani irin datti. Haba yar uwa, a matsayinki na matar aure ma bai dace a ce kitso yana sati 2 a kanki ba. Ke kin san dalili. Ya kamata a ce duk kuma sanda zaki kitso, ba wai sai kina da kuɗi ban an yi magana ta ce baya bani kuɗin salon ɗin. To tsafta an ce ma miji ne kawai kike yi domin shi, kina yi ke kanki domin jikinki, domin ki ji daɗi. Dan oman ki idan baki da kuɗin siyan, nawa ne ma ake sai da duka shampoo ɗin da ake wanke kai? Dan kuɗin da kike yan sana'a ki zaki siyo ko na 150, 200 ki ajiye. Duk sanda kika tsefa kai ya kamata ki dinga wanke shi kafin ki sake sabon kitso, saboda yanda kike yin mu'amala da ruwa akan naki zai sa kanki ya dinga saurin yin tsami. To ki dinga wanke kai, ki wanke kai kafin ki kitso. In baki da kuɗin zuwa gurin salon ki ce duk sati 2 kin je gun salon zaki kashe kuɗi, sai ki sai abinki, shampoo ɗinki a gida, in kika wanke ki dace ki je a miki kitson ki. Amma irin wannan barin kai da datti, wannan komun tsaftaki, komun tsaftaki, wallahi baki da tsafta. Kanki kullun yana tsami cikin datti. To ina tsafta a nan? Kin bar kai tuzuzu tuzuzu, kitso gashi nan a lalace. Sannan kuma wata idan ta tashi kayan cikinta za ta canza atamfa, za ta canza wannan, amma kayan ciki sai ta yi sati tana sawa. To ko kin saka turare wallahi sai an ji kina tsami, saboda wancan kayan da kika bari masu tsami a jikinki. Ya kamata a dinga canzawa ne kullum, ana canza. In aka sa yau, gobe a canza a sa wani, sai a wanke su yar uwa. Shine cikon tsafta, kuma shine abin da zai sa ki zama mai zarra a gun mijinki, kiga kin karɓi mijinki cikin sanyi. Yanzu muna magana ne akan adonki da kwalliya, sai kuma kamshi. Kin san kuwa ya ake sa turare, ya ya dace mace ta saka shi, kuma guri nawa ne ya dace ta sa mawa turare, wani irin turare ne ya dace mace ta ajiye a gidanta domin amfaninta na yau da kullum? Sai ki biyo ni a cikin shirin Mata da Gidansu kashi na gaba Don jin ƙamshi da kashe-kashen shi da yadda ya dace a gurin mace. Da hakan ni Asma'u 'yar mama nake cewa mu haɗu a cikin shiri na gaba.
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.